Karba mana, Allah ya sa mun dace ga baki ɗayan mu. Kamar yadda aka ji, limamin da ya khutba shine Sheikh Muhammad Salah, wanda yake sanannen malami ne a duniya ga baki ɗaya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Ya yi magana akan hanyoyin samun nasara a rayuwar duniya da lahira. Ya tabo ayoyi da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki akwai ayar suratul Hajj, inda Allah Tabaraka wa ta'ala umarci mu'minai: Ya ayyuhal ladina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Daga wannan ayar an samu hanyoyi guda huɗu waɗanda yake duk wanda ya riƙe su to zai samu nasara a rayuwarsa ta duniya da lahira. Guda uku daga ciki sun taƙaita ga mutum shi kansa. Irka'u, wasjudu, wa'budu rabbakum. Waɗannan guda uku gaba ɗaya mutum shi fa'idar su ta taƙaita kansa shi kadai. Sa'an nan na hudun, waf'alul khaira, shine ku aikata alkhairi. Wannan fa'ida ce wadda ta tafi har ga wani ko kuma wasu. Saboda haka duk abin da mutum ya sani cewa aiki ne na alkhairi wanda zai fa'idanci wani, to ya yi ibada ga Allah maɗaukin sarki, sa'an nan ya haɗa da wannan aiki na alkhairi, to ya haɗa abin da ake cewa element of success, turaku ko kuma hanyoyin samun nasara. Ya kawo hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Abubakar radiyallahu anhu tambayoyi guda huɗu. A cikin sahabbai ya ce, wane ne ya wayi gari a cikin ku yana azumi a yau? Abubakar ya ce shi. Wane ne ya je gaida mara lafiya a cikin ku? Abubakar ya ce shi. Wane ne ya bi janaza a cikin ku? Abubakar ya ce shi. Wane ne ya ciyar da miskini a cikin ku? Man at'ama minkum yawma miskinan. Wane ne ya ciyar da miskini a cikin ku yau? Abubakar ya ce shi. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda waɗannan abubuwan suka taru a tare da shi a rana ɗaya, to sai kowa ya shiga cikin aljanna. Allahu akbar. Allah ta'ala ya shigar da mu cikin aljanna. Saboda haka dai a taƙaice saƙon kutuba, duk wani aiki na alkhairi da kake iyawa, kar ka bari ka ce sai ka zama mai kuɗi ko kuma mai launiya. Abin da kake da shi, duk irin aikin alkhairi da za ka yi ka amfani wani, ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka yi shi. Duk da yake masu kuɗi, idan akwai kuɗi sannan akwai imani, to wannan falala ce ta musamman da Allah madaukakin sarki yake ba wanda ya so. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, talakawa daga cikin sahabbai sun je sun kai kuka zuwa gurinsa. Suka ce masu dukiya sun tafi da lada gaba ɗaya, zahaba ahlud dusuri bil ujur. Duka sun kwashe lada. An ce ai sallah suna muna sallah suna sallah, an ce ai azumi muna yi suna yi, an ce ai kaza muna yi suna an ce alfar ko ta ina dai muna yi daidai da su. Sa'an nan gashi kuma sun fi mu saboda suna da dukiya, suna yin sadaka, suna amfanar da wasu wanda yake mu ba ma iyawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku je ku yi ta zikiri, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Masu dukiyar nan suka ji kuma su ma suka kama yi, suka koma suka kai ƙara. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi haƙuri, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Falalan Allah ne wanda yake bayarwa ga wanda ya so. Saboda haka ƴan uwa, wannan khutba tana da muhimmanci, mu yi ƙoƙari ko yaya, komin ƙarancin abin da kake iyawa na amfanar da wani ɗan uwa ko ƴar uwa ko ciyarwa ko abin da ka tabbatar da cewa kana yin sa. In ka haɗa waɗannan turaku, ka samu abin da ake ce ma element of success. Allah madaukakin sarki ya sanya mu samu nasara a rayuwar mu ta duniya da lahira. Sheikh, on behalf of all the congregation, especially our chief imam, we do extend our sincere appreciation and gratitude to you for this very important and wonderful message. May Allah subhanahu wa ta'ala count it part of your assessment to paradise. May Allah increase you in knowledge and piety. May Allah the Most High, as He brings you to Nigeria safely, may He take you back safely to your destination. Jazakallahu khairan wa taqabbalallahu minna wa minkum. Akwai ɗaurin aure da za a gabatar.